وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 11 ga watan Ramadan, hijira 1444, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zumar. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 6 kenan. Yau za mu tashi farkon aya ta 7 insha Allah. Kafin nan akwai ayar da malam ya karanta mana ta ƙarshe, take cewa yana da kyau mu ƙara tsayawa a kanta don Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko aiki. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa khalaqakum min nafsin wahida thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath.
Na'am.
ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. Wannan ayar bayan kamar yadda na faɗa mana, Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayani game da asalin halitta, cewa asalin halitta an halicce ku ne daga ainihin halittar Annabi Adam. Shine asalin halitta. Ubangiji ya halicce shi, sai ya halicci matarsa daga jikinsa. Malamai suke cewa an halicce ta ne daga ɗan autan haƙarƙari, shi aka cira na Annabi Adam, sai aka halicci matarsa daga wannan haƙarƙari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata saboda haka ne suka zama karkatattu. Ina fata an gane. An halicce su ne daga abin da yake karkatacce da kwashashe. Idan ka ce za ka tafi ka miƙar da shi, cutar ya karye. Idan ka bar shi kuma ya ci gaba da lankwashewa. Ina fata an gane. Ya sa wani bawan Allah da wani zai yi aure, ya masa wasiya, ya ce in dai za ka iya control ɗin wuta, to za ka iya control ɗin mace ka yi aure. Amma in dai ba za ka iya control ɗin wuta ba, to ba za ka iya control ɗin mace ba. Ina fatan kun gane, kamar wuta ce a ajiye ta, a ce ga ta a nan a kunna, kai kuma ga ka a nan. Sai a ce to ka yi duk yadda za ka yi kada wutar nan ta ƙona ka. To wannan ita ce mace. Ina fata an gane. Zuwa na ji wani matashi ya yi aure, Allah sarki, shi bai san me aure ɗin ba. Bayan ya yi, bayan kwana 2 yake cewa da ni, ita mace da kake gani, in dai ta yi daidai to shi ne abin mamaki. In ba ta yi daidai ba to dama haka ya kamata. Ina fatan kun gane. Allah ya sa mu dace. To wannan shi ne kusan Allah da subhanahu wataala ya halicci matarsa daga ainihin jikinsa, ya kuma ba shi jagoranci cewa shi ne shugaba, shi ne zai tsaya wajen tabbatar da daidai.
Amin.
An gane ko? Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce, Allah subhanahu wataala sai ya ainihin halittan mana dabbobi na ni'ima. Ina fata an gane. Wa anzala lakum minal an'ami samaniyata azwaj.
ثمانية أزواج.
Ya sauka muku da dabbobi na ni'ima guda takwas a cikin jinsi huɗu. Ina fata an gane, wanda gaba ɗaya an halicce su ne don ku ga girma da daraja irin ta ɗan adam. Bayan an halicce shi, sai aka halicci wasu abubuwa wanda domin shi aka halicci wannan abu. Shine faɗin Ubangiji subhanahu wataala da ke cewa samaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn.
ومن المعز اثنين.
Sai dangi na dabbobi na ni'ima guda takwas, min ad-da'n ithnayn, tinkiya da rago, wa min al-ma'z ithnayn, akuya da ɗan akuya, shine ma'iz. Ina fata an gane. Qul adhakaraina harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unsayayn am kuntum shuhada'a idh wasaqakum Allahu bihadha nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Sai aka ce min wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul Azzakaraini harrama amil unsayayn. Aka ce raƙumi da raƙuma, sa da saniya. Waɗannan gaba ɗaya dabbobin ni'ima ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicce su don ku. In Allah ya yassare maka ka siya ka yanka ka ci, baka saba Allah ba. Ina fata an gane. In ka kashe mutum ka yi laifi, amma in ka kashe rago ka yi aikin ka samu lada. Ina fata an gane karatu. Kowanne kuma ana cinsa ne ta hanyar yanka shi. Ina fata an gane. Dangi na raƙumi shi kaɗai ne sunna ta tabbatar mana cewa ana soke shi sannan sai a yanka shi. Kamar yadda za ku gani wa Allah a bidiyo ko a abbatuwa, za a zo da wani ƙaho mai kaifi, mai wannan ɗin yana shelarsa, yana shelarsa, yana zuwa yana caka masa a nan, sai ga jini yana zuba, sai ya faɗi, sai kuma a kawo wuƙa sai a yanka shi, sai a ci gaba da ainihin amfani da shi. Shi aka ake masa sai an soke, sannan kuma sai a yi, sai a yanka. Mu duba mu gani yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore mana waɗannan dabbobi. Masu hikima suke cewa da an ne sa hankali, ɗan adam ya isa ya kamo shi ya yanka shi? Ba ka isa ba, amma sai aka zane masa hankali, sai ya zama ba shi da wayo, ba shi da dabara. Kana zuwa kana ajiye masa abinci, kana an jima za a yanka shi. Eh wallahi, duk kaza zan yi, duk ba ruwansa, yana ta kaza ko a jikinsa, bai san komai ba, bai san me ake kai ba. Ai ta kawo dabaibayi, ana kawo can, ana ɗaura can, duk bai san me ake kai ba, har sai ya duka a ainihin maƙogaransa. Sannan zai tabbatar da cewa waɗannan bayin Allah akwai abin da suka taka. Na fata an gane. Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya khluqukum fi butuni ummahatikum. Ubangiji subhanahu wataala ya halicce ku a cikin iyayenku mata. Shine hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani labari, wa huwa sadiqul masduq. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne. Me ya bashi labari? Cewa duk wani ɗan adam ana tara halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa. Kowa a nan ya sai da ya zauna zama na cikin mahaifiya. Da fata an gane. Kwana 40 guda uku, halitta kala-kala. 40 ta farko yana ɗigon mani. Malamai suke cewa idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara halitta, sai ya bawa dama akwai ƙwayar haihuwa ta mace tana cikin mahaifa, tana jiran ƙwayar haihuwa ta namiji. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da dama ga wannan ƙwayar haihuwar, sai ta ainihin shiga cikin mahaifa, za ta je ta haɗu da ainihin na mace. Ina fata an gane. Shi yasa Ubangiji ya ce a menene cikin suratul Tariq? Amshajin nabtali, an halicce shi daga ƙwayar halitta wacce take cuɗaɗɗiya, ta haɗu da na mace da na namiji. Bisa ƙudurtawa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai a ce wannan ƙwayar halittar da ta shiga ta raba kanta biyu. Idan ta raba kanta biyu, sai kowanne ya ƙara raba kansa biyu, sai kowanne ya ƙara raba kansa biyu. Haka za su yi ta raba kansu biyu har sai sun kai adadin cells, abubuwan halitta na jikin mutum. Yanayin gashi, fatar goshi, da fatar ciki, da fatar leɓa, da fatar tafin kafa, kowace gaba-gaba da yanayi na jikin mutum har sai adadinsu ya kai haka. To in adadin ya kai haka, kowanne zai zama shine ke kare wannan ɓangaren. Cells da suke kare fata daban, na tsoka daban, na kaza daban, na waye daban da sauransu. Idan kai rashin lafiya, mutum ya zo kawai magani zai ɗauka ya afka a cikin bakinsa ya haɗiye ya tafi cikin cikinsa. Ta iya yiwuwa kuma kansa ne yake ciwo, ta iya yiwuwa kurji ne a ƙafarsa, ta iya yiwuwa bayansa ne yake ciwo, amma kawai shi a baki zai zuba shi kenan. Su wannan cell ɗin da suka rabu tun na farko, su ne za su tafi gurin dafa abinci. In an dafa shi ya narke, sai su ɗauko maganin sai su kawo shi wannan gurin nasu yadda suke buƙata, bisa hukuntawa da ƙaddarawa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka na farko shine lokacin da yake 40 na farko shine lokacin da mutum yake ɗigon mani. Ba wanda ya san menene Allah ya sanya a wannan mahaifar sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Shi Ne ɗaya daga cikin mafatihul gaibi guda biyar. Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, shi kadai ya san abin da yake cikin mahaifa lokacin da yake digon mani. Duk irin yadda za a je a dawo, duk wani scanning da za a yi, zai nuna maka cewa namiji ne ko mace bace, in ma ya nuna ƙarya ne, inda yana digon mani. In kaga an gano, to Ubangiji ya suranta masa halitta, daga nan ne ya ba mu dama mu iya ganowa. Amma dai lokacin da yake digon mani ba za a iya ganowa ba. Ina fata an gane. Shi ne za ku ga an ce mace za ta haifi yan biyu, ta haifi yan ɗaya. A ce za ta haifi budurwa, ta haifi ƙato saurayi. Ina fata an gane, saboda ba za a iya ganowa ba. Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ya bawa kansa sani. An gane ko? 40 ta biyu shine zai tashi daga wannan digon mani, zai koma kamar gudan jini a dunkule a guri guda. Ina fata an gane. 40 ta uku zai zama kamar gudan tsoka. Malamai suka ce daidai da tsoka guda ɗaya da za ka iya ɗauka ka sa a bakin ka ka tauna, kamar girman haka, kowa da haka ya fara. A daidai wannan yanayin, bayan ya ƙara girma, sai a suranta halittarsa, sai a turo mala'ika, sai ya busa masa rai, ya shiga wata 4 kenan. To a daidai wannan lokacin ana busa masa rai ɗin nan, ya fara kazar-kazar, ya fara motsi, ya fara jin magana. Ina fata an gane. Malamai suke cewa shi yasa lokacin da aka tattauna da ji da gani wanne ya fi, da a ce kai kurma ne da a ce kai makaho ne, wanne za ka zaɓa? Wanne ya fi amfani a tsakaninsu? Na? Gara ce kurma ne, amma kuma kana gani kiri-kiri. Masha Allah, Allah saboda me?
Saboda idan ya kasance kai makaho
In ya kasance dai kai makaho ne.
Kuma ya kasance ba in mutum ya kasance makaho kuma da wanda yake yana magana shi kuma
Na. Ya masa bai saboda ya ce in ka kasance kai makaho ne, bari in karasa maka, sai ka nemi ɗan jagora ko?
Yauwa.
Amma kaga shi kurma zai je yi komai da kansa, duk wani abu da waye, ba wanda yake buƙatuwa ya zuwa ga kowa. Sai wa kuma wanne ya fi? Na, eh? Wanne ya fi? Gara makaho da kurma, me dalilin ka?
Makaho zai iya yin karatu.
Jayyid, masha Allah, ahsanta, barakallahu fika. Malam ya kada kai. Yace da a ce mutum ya rasa ji gara ya rasa ido. Saboda mun samu manya-manyan malamai amma makafi ne. Kamar irin su Bin Baz, yana ɗan shekara 20 ya makance. Amma labirarinsa, makatabarsa ta fi girman masallacin nan. Kaf gaba ɗaya abin da yake ciki ya haddace. In ka zo a biya maka karatu, zai ce ka je lungu kaza, daidai kaza, ka ɗauko littafi kaza, ka zo ka karanta a koya ma. In ba kai wasa ba, kana karanta littafin ana cin gyaran ka. Kana karantawa ana cewa a'a, ai wannan layin ba haka yake ba, ba ga akwai daidai kaza daidai gurin ba, ga yanda yake, ga yanda yake. Yana ɗan shekara 20 ya makance. Amma in dai karatu ne da ilimi, intaha. Akwai irin su A'amash, wanda shi baya gani da daddare sai da rana. Duk karatun da ya haddace da rana ya haddace shi, ya haddace kaza, da daddare baya iya yin karatu. A'amash malamin hadisi kuma ya kai makura wajen malaman hadisi. Shi ne malamin da aka ce sai kafin ya baka ruwaya ko ya baka ilimi sai ka yi ladabi ba ɗan kaɗan ba kuwa. Wata rana an yi mutuwa, an je makabarta, shi baya gani sosai, dare ya yi, ba zai iya komawa gida ba. Sai almajiransa suka ce gaskiya ba za mu raka ka gida ba sai ka ba mu hadisi da isnadi. In baka ba mu hadisi da isnadi ba, ba za mu raka ka gida ba. Ya ce to ku ɗauko takarda in biya muku. Ka ɗauko takarda, ya rinka faɗa musu suna rubuta hadisi kaza an wane, an wane, an wane, an Rasulullah, kaza ma an wane, an wane. Sai da suka gama rubutawa tsaf, sai suka ba wani a cikin su, suka ce to kai mun ta wata hanyar sai ka bi gida, don mun san malamin in ba a yi wasa ba kan mun je gida sai mana wayo ya kare. Suna zuwa kuwa daidai yadda za a rabu, sai ya ce ina takardar da aka rubuta? Ai ku kawo, zan ɗan yi gyare-gyare da waye in ƙara tabbatarwa, sannan sai in fitar muku da ita. Sai suka ce ai takardar nan tana hannun wani, kuma tun a can ya canja hanya. Sai ce to duk abin da na faɗa muku ƙarya ne. Suka ce wallahi malam ba za ka yi ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka faɗa ne don mu baka takardar ka ba mu isnadi. Ina fata an gane. Kun ga kasurgumin malami ne, Amma me makaho ne, na fata an gane. Amma muna so ku kawo mana wani kurma wanda yake kasurgumin malami a cikin waɗannan manya-manyan malaman magabata, ka kawo wanda yake kurma ne. Na fata an gane. Eh? Babu, babu ko? Sannan misali za mu zo yin sallah a masallaci, sai a ce ga limamu naku kurma ne, ku sanya shi ya zama liman. Ina fata gane. Amma makaho ba zai iya yin har tuhajjudi da tarawih da komai zai iya yi. Kai bal ni na ga limamin masallacin Ƙofar Nasarawa ma na Juma'a makaho ne. Karanta ko makaho ne, limamin na Juma'a ne makaho ne. Saboda fasaha da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Lokacin da na je na kai wani aboki na ziyara, ina zuwa sai muka gaisa da wani, sai na ɗan ɗaga murya, ina kwana, ya gajiya, ya waye waye da sauransu. Yana zuwa ya ce, na ji baƙuwar murya a nan, wani ne ya zo ne? Na fata gani ba bai san ni ba, bai taɓa gani ba, amma yana jin murya ya ji cewa wannan zuwa ya yi ba ɗan nan ba ne. Haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi su baiwa. In dai tsananin hadda ne ma, wani lokacin ba a kama kafar makaho ba. Sai ku biya nan da nan sai ya haddace, kai baka samu ka haddace ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka lalle hasa ta ainihin in mutum ido a kunne ya fi ido muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Shi yasa malamai suka ce mutum yake fara ji tun yana cikin mahaifiyarsa. Kana fara ji tun kana cikin mahaifiyarka, kake fara jin magana, ka ji waƙa, ka ji kiɗa. Za ku ga ana kunna kiɗa ga gargagar yaro yana rawa a ciki. Da an haife shi, shi kenan dama ya gama iyawa, ya gama koya, sai dai ta nuna kawai, ya riga ya gama. Ina fata an gane. Amma gani fa sai bayan haihuwa da wasu lokuta mutum yake fara gani. In za ka je yaro da aka haife shi sati 1, sati 2, idonsa baya ganin komai. In kai masa haka ba za ka ga yana bin ka ba. Sai bayan kwana 2 da haihuwa shine in ka zo kai haka sai ga yana bin ka, ma'ana ya fara gani. Ina fata an gane karatu. Malamai education sun tattauna sosai lokacin da ake magana akan hawasul khams. A cikin hawasul khams da Ubangiji ya halitta, wanne ya fi? To in ka nemi wannan za ka sami ilimi da yawan gaske. An gane ku? Saboda haka daga nan mutum yana wannan wata hudun na farko za a busa masa rai, a turo mala'ika ya busa masa rai, sai ya rubuta duk arzikin da zai samu a duniya. Bitali za a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf. An ɗauke alƙalma, takarda ta bushe. Allahumma ja'alna min ahlil janna. Sai Ubangiji Subhanahu wataala ya ce wannan halittar tamu da za a yi ta cikin ciki, muna cikin duhu guda uku. Fi zulumatin salas, muna cikin duhu guda uku. Malamai suka ce duhu na farko shine duhun ciki. Kana ciki ba wanda ya san ka, ba wanda ya san ya kake, ba wanda ya san me kake buƙata, me damuwarka, sai Ubangiji Subhanahu wataala shi shi kadai. Shi yasa na faɗa wa mata cewa yaro yana cikin cikin ki ya fi koyaushe haɗari. Ina fata an gane. Wane guru kika ɗaura, wane guru kika haɗiya kika sha ya faɗo kika haife shi lafiya lau, ko kuma duk abin da kika ci ya ci gaba da samun duhu, ya ci gaba da samun kaza saboda guru da kika ɗaura ko kike sha. Duk a lokacin kin zuba ido kin koma ga Allah. To dai lokacin da kike naƙuda, ke riga kin yarda da cewa ba wanda zai fito da wannan yaron daga cikin ki sai Allah. Har wasunsu suna tunanin yanzu fa ɗayan biyu, kafa ta ɗaya tana duniya, ɗaya tana kiyama. Duk ta koma ga Allah, ta miƙa wuya, ta sallama. Amma ana haihuwar yaron, yana faɗowa, yana zuwa tsumman haihuwa, sai a ce ai yaron ba zai iya, wuyarsa ba zai tsaya ba sai an samu wani guru an ɗaura masa. In ba a rataya masa wannan gurun ba, wuyarsa ba zai tsaya ba. In ya zo ya fara kwari, ba zai iya zama ba sai an ɗaura masa wani guru a ƙugu sannan ya iya zama. In zai yi rarrafe, sai an ɗaura masa wani a ƙafa sannan ya fara rarrafe. Duk ga lokacin da ya fi haɗari can ba a yi wannan ɗaure-ɗauren ba, sai yanzu da ya zo duniya kina can yana can, a nan zaki ce wani zaki wani ɗaure-ɗaure da kaza. Ƙarshe in ka yi magana sai a faɗi wata magana ta shirka, ta kafirci, cewa wai taya Allah kiwo ya fi Allah nana. Wannan kafirci ne. Wannan kafirci ne. Ba wani abu da ya wuce ka dogara ga Allah. Ba wani abu da ya fi ka tsaya wa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ina fata an gane. Kaga wannan sai mu kiyaye sosan nan. Daga yaron ya kai wannan matakin, za a busa masa rai, shikenan yana cikin mahaifiyarsa zai ta zama har zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddarsa masa fitowa. Mafi karamcin zama da yaro yake a cikin mahaifiyarsa shine wata 6, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, rainansa da shayar da shi yana kasancewa cikin wata 30. To can kuma a Bakara Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Kowane yaro yana shan maman mahaifiyarsa shekara 2 cif ga wanda ya so ya cika. Ba laifi ba ne dan an yi shekara 2 ana shayar da yaro. Duk wannan magana da ake cewa wai duk yaron da ya shekara 2 yana shan mama ba zai yi ƙwaƙwalwa ba, ba haka ba ne. Bal ma duk yaron da mama ya fi ratsa shi sai ya fi wanda mama bai fi ratsa shi ba ƙwaƙwalwa da basira. Wannan shi ne ka'ida. Na fata an gane. To yanzu wata shekara 2 tana da wata nawa? Tana da wata 24, haka ne ko ba haka ba ne? A cikin 30 a kwashe 24, saura nawa? Saura wata 6. Sai malamai suka gane cewa wata 6 tana yin ɗa, shine wanda Hausawa suke cewa bakwai. Za a ga wani lokacin an haifi yaron ɗan ƙarami, wani Allah sai an sa shi a kwalaba, sai an ta fama da zuwa asibiti, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Abinda su Hausawa ya sa suke cewa bakwai na wata 7. Shi yaro a cikin mahaifiyarsa ɗayan biyu ne, zai iya yin wata 6, zai iya yin wata 9. A kowanne daga cikinsu zai iya rage sati 2, zai iya ƙara sati 2. Ina fatan kun gane karatu. Zai iya rage sati 2 a kan lokacin haihuwarsa sai a haife shi, zai iya kuma ƙara sati 2 daga nan sai a haife shi. Wanda ya ƙara sati 2 ɗan wata 9, sai ku ji an ce ai ya wuce, ya kai wata 10 a ciki, wannan sati 2 ya ƙara. Wanda ya rage kuma shikenan, dama ya haihu a cikin wata 9, wata 9 ta yi an haife shi. To haka shi ma ɗan wata 6 ɗin zai iya ƙara sati 2, kaga ya shiga cikin wata na 7 kenan, sai a ce bakwai. Da fata an gane karatu. Saboda haka wannan shine halitta da Ubangiji ya mana. Na ce duhu na farko shine ne duhun ciki. Duhu na biyu shine duhun mahaifa. Bayan ciki yana cikin mahaifa tana langace, ita ma a daure take a cikin ciki. Ubangiji subhanahu wataala ya kaddarta yaro ya shiga, to shikenan haka bakin mahaifan zai zauna. Ta hanyar yadda yaron ya shiga ta nan abinci zai shiga masa. Kullum yaro yana girma, mahaifa tana da ƙara buɗewa, yana har zuwa ranar da za a haife shi. Duhu na uku shine duhu na riga. Akwai wasu yara da za ku ga ana raɗa musu suna sai a ce mai riga, ma'ana an haife shi a cikin wani tantani, wanda wannan tantanin a nannaɗe yaro yake a cikinsa, ba kowa yake wannan ba, wasu ne daga cikin mutane. Za a ga an haife su suna nannaɗe a cikin tantani, tantanin yana cikin mahaifa, mahaifar tana cikin ciki. Shine duhu guda uku. Shine sai ka ji ana cewa mai riga, saboda an haife shi cikin wannan tantanin. Da yaro zai sauka duniya a cikin wannan tantanin ya ƙara minti 1 ko wasu sakanni, matuƙar ba a yi sauri an yaga shi ba, mutuwa zai. Amma in a ciki ne, yana cikin kariyar Allah subhanahu wa ta'ala, yana rayuwa cikin duhu uku ba tare da ya mutu ko ya yi kaza ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da kare shi, yana ci gaba da ainihin kula da halittarsa. Da ya kuwa Allah shi ya mana wannan, ya mana ni'ima. Malamai suke cewa idan cikin ya shiga cikin mahaifa, Allah ne kaɗai ya san millions na cells, ƙwayar halitta na mutane wanda suke ƙoƙarin shiga mahaifa, amma gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wataala zai kashe su, sai a kaddarta iya ƙwayar halittar ka ce za ta shiga, ko in yan biyu ne, iya ƙwayar halittar ku ce za ta shiga, ko yan biyar ne ko yan shida ne, iya naku ne za su shiga. Duk ragowar Ubangiji subhanahu wataala ya kashe su. Na fata an gane. Amma kai sai Ubangiji ya maka baiwa, ya zaɓe ka cikin waɗanda za a halitta. Me ya fi wannan daɗi da falala da girma a gurin Allah? Wasu daga cikin malamai suka ce ba wata ni'ima da take babba wacce Ubangiji ya maka sama da ni'imar samar da kai. Da Ubangiji ya ga dama da ba a samar da kai ba.
Amma sai aka samar da kai bayan da babu kai. Wani aka halitta kadangare, laifi aka halicce shi kadangare. Kunama laifi ta aka halicce ta kunama. Kai ma da Allah ya ga dama da sai ce kai ma kadangare, sai ka zama can cikin jinsin kadangaru. Sai Ubangiji ya sanya ka cikin halittar da ta fi kowace falala da daraja da kima a gurin Allah. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Hakika mun karrama dan adam, mun girmama dan adam. Shine babbar halitta da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi daraja da falala da kima. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ya rage mana a cikin wannan aya mai albarka. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Ar-rabb shine mai raino. Tun daga cikin cikinka Ubangiji subhanahu wataala, daga cikin mahaifiyarka Allah yake rainanka, har yau Ubangiji ne yake ci gaba da rainanka. Domin yanzu idan ka zo abinci ka ɗebi kaza, zoɓo kaza, wane, dankali, ruwa, kunu, koko, gaba ɗaya ɗiba za ka yi ka zuba su, ka rufe bakinka, ka ja gefe, ka shingida. Ubangiji bisa ƙaddartawarsa zai sa a dafa wannan abin, a narkar da shi ya zama jini. Wannan ya bi can na ƙwayar halitta ya zama mani, wannan ya zama kaza, wannan ya zama jini. Sai a zo a rinka raba shi a cikin jikinka. Duk baka san yaushe ake wannan aikin ba. Kawai kai dai ka riga ka ɗebo, ka ɗebo, ka afa, ka kashin gida. Sai ka ga dama za ka ce ka gode wa Allah subhanahu wataala a bisa ni'imar da ya maka. In an dafa za a tace, wanda ya zama ba haya ya zama ba haya, wanda ya zama ba wanda ya tafi gurin bawali. Mai kyan shine za a rinka rarrabawa yana bin jikinka. Ba za ka taɓa jin cewa yau a wajen dafa abinci a cikin ka ne aka samu matsala aka raba maka ba haya ba. Maimakon ba haya ta fito sai ya zama ita tafi jini, yanzu kuma jinin yana fita yana fita. Ba ka taɓa jin an samu wannan matsala bisa baiwa da rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa aka ce wajibi ne ka ɗayanta Allah a cikin rububiyyati, tunda Ubangiji shi kaɗai ya halicce ka, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya tarayya da shi. Kai ma bai kamata ka haɗa shi da wani wajen bauta ba. Abin da ya cancanci gare ka shine ka bauta masa shi shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Allah ya ba mu ikon kamantawa. La ilaha illa hu fa anna tusrafun. Ko na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون، إنه عليم بذات الصدور.
Haka.
وإذا مس الإنسان الضر دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا أذاقه منه رحمة، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Jayyid.
أم
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum. Idan kun kafirce, hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala mawadaci ne ga barinku. Ina fata an gane. Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna mana cewa ibada da bauta da muke ba fa mu ba Allah za ta amfana ba, mu ne za mu ci moriyar wannan ibada da bauta da muke. Ya tabbata cikin hadisi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku mutane, da a ce za ku haɗu gaba ɗaya da mutane da aljanu da kowa da kowa, sai ku zama a bisa zuciya irin ta mutumin da ya fi kowa kafirci da shedanci, kamar kowa ya zama kamar shedan ko ya zama kamar Fir'auna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce babu abin da zai cutar da shi, babu abin da zai tauye a cikin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Da Ubangiji subhanahu wataala bautar da muke amfanar da shi take, to da ba mu zai halitta ba, da sai ya halicci mala'iku a zuwa cika duniya da su. Su ne wanda ba sa saba wa Allah, ba sa kaza, ba sa waye da sauransu. Ina fata an gane. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum. In kun kafirce, dama can Ubangiji baya bukatuwa zuwa ga ibadar, baya ba ku isa ku amfana da Ubangiji subhanahu wataala komai ba. Wa in haka ne ko wala yarda li ibadihi kufr. Ubangiji subhanahu wataala baya son kafircin masu kafirci. Ina fata an gane. Duk wanda zai kafirci ya kauce wa tafarkin Ubangiji subhanahu wataala, to lalle Ubangiji baya so. Amma sunna ta Allah subhanahu wataala ta tsara zai bar kowa akan abin da ya zaɓa wa kansa. Amma ba da bayan haka ka isa ma kai kafirci, ba sai a yamutse ka ba malam, a takura ka, a ji cewa dole sai ka yi. Ina fata an gane. Akwai wani bawan Allah da aka taɓa yi a unguwar Darmana tun wajen shekara 30 ko 25 da suka wuce. Wai shi sunansa Shedan. Haka ya rinka yaɗa duk inda ya zagaya sunansa Shedan. Ya rinka irin aikin da shedan yake, ya zo ya haɗa mutum biyu faɗa, ya haɗa da wancan rigima, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk inda ya zaga yana ta buɗe baya ana shedan yana zalunci, yana haɗa mutane, komai dai aikin shedan haka yake. Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da rahama, sai aka sanya masa ciwon hannu, irin karkare ko karkara ɗin nan da ake cewa, sai Ubangiji ya sanya masa. Ya fara ta gaba ɗaya, hannu na ci na ci na ci, gaba ta farko ta mutu ta lalace. Ya shiga gaba ta biyu, ba magani ba kaza, ita ma ta ci ta. Kun san ciwon hannu ne idan mutum yana yi, wallahi da abin daga nan sai ya je dutsa a ƙasa ya dawo ba tare da ya san ya je ba sosai. Dan na ga wanda ya ciwon hannu muna yara, tun daga na ba sai da ya je sabon up, bai san ma yayi wannan tafiyar ba, kawai saboda a firgice a kaza da sauransu. Gaba ta gaba ta fara ci haka, za a tafi gaba ta uku, wani ya ce duka bari gwada ba Allah nan ga yayi saranda ko har yanzu ana nan akan bakansa. Ya je ya tadda shi a kwance shirɓin, ko motsi baya iya yi saboda tashin hankali da razani da kan. Yana shiga ya ce shedan, ya ce an daina wannan sunan, an koma ga Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala in kaga mutum yana kaza, ƙyale shi akai. Amma wallahi azim, iya ciwon kai in aka dora wa mutum ya isa ya tayar masa da hankali. Kai zazzaɓi wannan, idan Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama ya dora wa mutum, ya isa ya tayar masa da hankali. Na ji wata kissa da ake cewa Namarud na zamanin Annabi Ibrahim, ban san ingancin kissa ba. Lokacin da ya tawaye yake ganin ya fi kowa, ya fi kaza, Ubangiji sauro ya sa masa a kunne. Sauro ya zo fu sai ya shiga cikin kunnensa, ya rinka masa kuɗa a ka. Gaba ɗaya duniya ta rinka juya masa, ya rasa yadda zai yi diririci. Wai sai ya kira ƙarti ya ce ku samu wannan sanduna ku ta dukan kai na har sai sauran nan ya suka yi ta duka har suka kashe shi. Ina fata gani. Saboda haka Ubangiji yana da nau'i na azaba kala kala. Kawai Allah yana ƙyale azzalimi ne domin ya mutu ya gama shi da kansa. In an je an ce hukunci zai ce wuta ya kamata ya shiga. Ina fata an gane. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Idan kun gode, Ubangiji zai so ku. Duk wanda ya daidai, Allah zai so shi. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kun kasance kuna son Allah, ku bi annabi, Allah zai so. Saboda haka duk wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wataala zai so shi. Sai Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya cutar da wani. Shi yasa aka ce sai dan zuna sai ya shiga aljanna. An haife shi ba ta hanyar aure ba, laifin na iyayensa ne, shi babu ruwansa. In ya nemi yarda Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai yarda da shi, zai yi kaza. Ga 'ya'yan shaidan ba mun ji za su shiga aljanna. Ina fata an gane. Saboda haka babu ruwan Allah, laifin wani baya shafar da wani. Duk wanda ya daidai ya kyautata, to yayi a kansa ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun kyautata, kun kyautata ne dan kanku. Duk wanda ya munana, ya munana dan kansa ne.
Don mai kyautatawa sakamakon kyautatawa zai zama a kansa ne, mai munanawa sakamakon munanawan zai zama a kansa ne. Ina fata an gane. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana, wala taziru waziratun wizra ukhra summa ila rabbikum marji'ukum, sannan makoma zuwa ga Allah subhanahu wataala take, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ubangiji subhanahu wataala zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Innahu alimun bi dhati sudur, hakika Allah ya san abin da zuciya ta ɓoye. Daidai ne kai laifi a fili ko ka yi shi a ɓoye, kana ganin ba a ganka ba, to Ubangiji subhanahu wataala ya ganka wallahi abin. In har Allah ka sabawa, kake ɓoyewa, kake ci gaba da saba masa, wallahi sai Ubangiji subhanahu wataala ya wulakantar da kai. In baka yi wasa ba, sai ranar tashin alkiyama za a wulaƙanta. Idan babanka kake ha'inta, kake ka saba masa, kake yin wani abu da ya ce kar ka yi, kana ɓuya, kana ganin baya ganin ka, wallahi sai Ubangiji ya tona maka asiri a ranar tashin alkiyama. Sai an fito da kai, an wulaƙanta ka, an saka cikin masu wulaƙanta iyaye, cikin masu ha'intar iyaye. Haka idan malamin ka kake ha'inta, kake ɓuya, kake ganin ai yanzu baya gani na, yanzu kaza, wallahi sai Ubangiji ya fito da kai ranar tashin alkiyama, sai an tona maka asiri. Kai in ma al'umma ne kake da ha'inta su a matsayinka na jagora ko matsayinka na mabi ko matsayinka na kaza, kana ganin ba su sani ba, wallahi sai Ubangiji ya tona ma asiri a ranar tashin alkiyama. Shi yasa aka ce da ita yawma tubilas sara'ir, ranar tunan silili. Mace za ta gama ha'intar mijinta, ta gama cutarsa a zuwan ai bai sani ba, baya ganin kaza ba, wallahi sai Ubangiji ya tona mata asiri ranar tashin alkiyama. Dan daga zarar an mutu babu ya ce. Allah ya kiyaye. Da haka Ubangiji ya ce ne innahu alimun bi zati sudur, hakika shi masanin abin da zuciya ta ɓoye ne. Allah subhanahu wataala ya sa zuciyar mu ya zama alkhairi ta ɓoye kamar yadda muke bayyana shi. Allah ya ba mu ikon ɓoye alkhairi da kuma bayyana alkhairi. Na Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idza massal insana dhurru, idan mutum ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin takura, wata masifa ta same shi, da arabbahu muniban ilai, sai ya kirawo Allah yana mai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Summa idza qawwalahu ni'matan min, amma idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo masa ni'ima da yalwa da wadata, nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, sai ya manta da abin da yake kiran Allah da koma da yake zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'ala lillahi andada, suka sanya wa Allah iyayen giji, suka sanya wasu alloli ba Allah ba, liyudilla an sabili, don su batar gabarin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ku gani ba a hali shekaru da suka wuce, ba addu'a muke ta yi, muna ta zulumi, muna kai kuka ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, cewa an hana mu sallah, an hana mu sallar tarawihi, an rufe masallatai a cikin azumi, ba za mu shiga masallaci mu yi addu'a mu roƙi Allah mu yi kaza ba. Haka har wasu daga cikin malamai suna cewa anya ko ba Ubangiji koro mu yayi daga masallacin sa ba, ya ce baya buƙatar addu'ar mu da sallar mu saboda sako da laifuffuka da muke. Kowa ya ji a jikinsa, aka koma ga Allah. Lokacin da aka ce a zo a yi sallah Juma'a ta ƙarshe a Ramadan, ladanai da yawa da suka riƙe lasifika za su kira sallah, kuka suka kama saboda girman abin da jin cewa yau kwanan mu kaza ba mu sallar Juma'a ba. Na fata an gane. To amma a yau da Ubangiji ya kawo mana ni'ima, ya kawo mana zaman lafiya, za mu fito masallaci mai sallah mai kaza, duk wannan roƙo da komawa ga Allah da takura duk an daina. Bitali ma sai aka samu wata zumra, wata ƙungiya ta matasa suka ce to mu yanzu mu rinka zuwa masallatan muna koro su, muna ƙwace musu wayoyi. Su rinka zuwa da makamai ana tarawishi, su shigo masallaci suna neman ƙwace wa mutane waya, suna neman kaza, suna neman waye da sauransu. To haka dan adam ne. An manta za a roƙi Allah cikin kunci. Idan kunci ya yaye, an samu wadata, an samu faraga, sai ga mutum ya daina koma ga Allah, ya daina daga hannu yana roƙon Allah subhanahu wataala. Har a yawan ɗaiɗaikun mu haka ga za mu, in babu komai a aljihunka, to kullum idan kan ladan ya kira sallah kana masallaci, kana tasbihi, kana azkar, kana daga hannu da Qur'anin ka a makala, kana ta karatu, kana ta kaza.
Amma da ka ji aljihunka ya shiga, masha Allah, can an yamin wa an shimal, kana tafiya dubbai suna susarka, to daga nan kuma sai ga mutum a kiran sallah ma yana tarin cewa zan sallah nan ne sai an jima. Addini nan fa mai sauƙi, an ce ma ba wanda zai tsananta a cikin addini nan face sai ya rinjaye shi. A takawa hahuna duk kawai a rinka bi sama sama. Mutane ne suka cika tsananta, sai ka ji duk fatawa ta canja, saboda yanzu kuɗi sun samu. Suna karewa sai a ƙara koma ga Allah, a nemi carbi, a ɗage wando, ana yi, ana tasbihi, ana kaza da sauransu. Haka haka ɗan adam yake. Allah ya kiyaye, Allah ya sanya mu cikin waɗanda masu godewa cikin yalwa, masu komawa ga Allah subhanahu wataala lokacin da suka shiga cikin kunci. Allah ya samu dace. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce: wa idza qawwalahum ni'matan nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Sai Ubangiji ya ce: kul tamatta bi kufrika qalila. Faɗa musu duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sani zai ji wani ɗan daɗi ne faɗan kaɗan a cikin wannan saɓon da yake. Duk irin nau'i da za ka yi na saɓo, ka sani wani daɗi ne za ka ci ɗan kaɗan, amma fa wanda zai dawo maka kuma wata masifa ta abada ta wacce za ka dawwama a cikinta. Haka a tastabdiluna alladhi huwa adana bil ladhi huwa khair, in ka canja abin da yake mafi kaskanci da abin da yafi alkhairi. Jin daɗin awa ɗaya, awa 2, ka ɗauke shi ya jawo maka masifar dindindin, shekarun da ba adadi. Na fata an gane. Subhanahu Ubangiji subhanahu wataala ya ce innaka min ashabin nar, kadai wuta ke jiranka, jahannama ke jiranka. Ranar da za ka mutu ka koma ka fada cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Na'am, bismillah.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa amman huwa qanitun ana al-layli, mutumin da yake tsayawa dare, ya tsaya ya ta doguwar sallah, sajidan yana mai sujjada, wa qa'iman a tsaye yana mai dogon karatu, yahdharul akira yana jin tsoron tashin alkiyama, wa yarju rahmata rabbi yana kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shin wannan zai daidai da mutumin da yake mai saban Allah, dan tawaye, mai abin da mai aikata abin da ya ga dama ba? Ba zai yi ba, ba za su daidai ba. Wannan ayar wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ta sauka ne akan Sayyidina Usman radiyallahu anhu, shine yafi kowa doguwar tsewa a sallar dare. Mutum ya tsaya ya sauke Qur'ani a sallah ɗaya, yana roƙon rahamar Allah, yana neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Haka da duk irin wanda suka bi hanyarsa da kyautatawa. Akwai wani a cikin tabi'ai da aka ce kullum wuturinsa sai ya karanta izu 15. Kullum duk kwana 4 yake sauka a sallar dare. In dai zai yi wuturi sai ya karanta izu 15 na Alkur'ani mai girma. Har ranar da ya yi rashin lafiya aka yanke masa kafa, a ranar ma sai da ya wannan sallar, domin ya samu matsala a kafarsa, sai ya zama da an taɓa kafar yake suma. Sai ake cewa a zamanin ba allura, babu allura bacci, sai dai a baka koken a sa a tsumma, sai a shaƙa wa mutum, sai hankalinsa ya fita, sai a yanke abin da ake so a yanke a jikinsa. Shi kuma ya ce ba zai sha kayan maye ba, za a sa masa koken ba, ya koma ga Allah. Sai yarsa ta ce ni na san lokacin da ya kamata a yanke wannan kafa, ku bari akwai wata sallah da yake ta izu 15, in ya zo ya tada sallah za ku iya kama kafar ku yanke ba tare da ya sani ba. In aka kama aka taba kafar su ma yake ya firgici. Amma da ya kabbara ya tada sallar, sai da aka kama kafar aka yanke, aka yi treatment nata da komai ba tare da ya ji ba a jikinsa, saboda zuciyar ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Amma kai irin yacce za ka yi din taka cike da wasuwasi, duk da haka wai ganda kake, wai kana ganin ai na yi jiya ko kuma haba ai ba zan tsawaita ba ai kaza, cike da tunani da wasuwasi da neman duniya a ciki da sauransu. Ina fata an gane. Haka su magabata suna jin zaƙin Ƙur'ani sama da yadda muke ji. Akwai sahabin da ya zo wucewa ana karanta Ƙur'ani, aka ce wa idza suhufu nushirat, sai ya faɗi ya suma.
Lokacin da ya farfado aka ce, "Ni isa ka suma?" Ya ce, "Ai da na ji mai karatu ya karanta wannan aya, sai na fara tunanin an ce ranar tashin alkiyama za a watso takardu, wani ya ɗauka a hannun dama, wani ya ɗauka a hagu. Ya ce sai na fara tunanin wai ni a hannun hagun zan ɗauki tawa ko a hannun dama zan ɗauki tawa. Wannan tunanin shi ya sa hankali na ya fita, na firgice, na suma." Na fata an gane. Allah ya kiyaye. Amma ba kai ana zuwa ana wai za su huku na shirar kana suwa da iska a hannun hagun za su ɗauka kaza kaza, kana tarayawa, kana tura su, kana ganin kai ka je ba ka tafi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Shin yanzu da wanda ya ilimi yake tafiya a hasken imani, duk abin da yake na shari'a yana da iliminsa, yana kamantawa kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, shin zai daidai da mutumin da yake tafiya a cikin duhun jahilci? Anya ko za ai a duniya ma ba za su yi daidai ba, wallahi azim. Shi da kansa ya riga ya san cewa mai ilimi daban yake, ba kamar su yake ba. Kai a wata ayar ma Ubangiji subhanahu wataala ta ya ce ne innama yakashallaha min ibadihi al-ulama. Kadai malamai ne suke jin tsoron Allah a cikin bayansa. Duk wanda ba su ba dan kabu kabu ne, dan kabu gashi nan gashi nan ne, shi ba mutum ba, shi ba mutum mutumi ba. Na fata an gane. Saboda haka lalle ba zai taɓa yiwuwa da wanda suke malamai da mai ilimi da jahili ba sa taɓa daidaita a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake mai ilimi daban yake. Na fata an gane. Kuma malamai magabata idan suka ce mai ilimi shine mutumin da yake ilimi sai ya aiki da abin da yake karantawa, ya yi karatu kuma yana aiki da abin da yake karantawa. Amma komai karatunka, mutukar a aikace ba ka da ilimi, to kai ba malami ba ne, jahili ne. Dole sai ya zama kana aiki da abin da kake karantawa sannan ka zama malami, sannan za ka samu ɗaukaka da kima ta hanyar ilimi. Amma ku da kanku da za ku ga wanda baya aiki da abin da yake karantawa, ba abin da kuka iya illa la'antarsa da nuna masa kaza da waye haka haka. Har lokacin ma in ya tsaya zai wa'azi, za a ce wace gaskiya kake da ita wacce za ka faɗa mana? Baka da wata ragowar gaskiya da za mu ji ko makamancin haka. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kadai innama ya tazakkara ulul albab, kadai wanda suke masu hankali, ashabul lub, su kadai ne suke iya tuntuntuni su gane cewa lalle ba wanda zai samu kima da daraja sai wanda ya karanta yi aiki da shi. Amma ragowar saura ba ma su fahimci haka ba. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah kuma ya ba mu ilimi mai amfani. Dama kar mu manta cewa neman ilimi wajibi ne akan duk wani musulmi namiji da kuma mai musulma mace. Wajibi ne mutum ya nemi ilimi, ya san yadda zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. In yayi, ya sauke nauyi da yake kansa, in bai yi ba kuma, to lalle yana cikin laifi. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ilimi da kuma aiki da abin da muka karanta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ina akwai mai tambaya sai, saboda yan uwa da suke nesa, shi yasa za mu rinka ƙoƙari muna rufe karatun da wuri. An ce wasu suna shan ruwa akan hanya. Haka insha Allah za mu ƙoƙarin kafin 6 sai mu dakata. In akwai tambaya sai a yi, in babu kuma sai mu yi addu'a mu rufe, mu bar wa gobe insha Allah. Na'am. To, babu tambaya? To, Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma ursilat bihi wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. Wannan ita ce addu'ar da aka ce mu karanta lokacin da muka ga iska ta taso, saboda baka sani ba ta rahama ce ko ta azaba ce. Ko? Da waɗannan bayan Allah da aka halakar da su, da iska ta fara kaɗawa suka ce me? La hadha aridun mumtirna, ruwa za a yi, ruwa ne zai sauko. Ubangiji ya ce a arihun fiha azabun shadid, wata iska ce wacce take ɗauke da azaba babba, tudammiru kulla shay, ta rinka dammar abubuwa, sai ta ɗauki mutum ta yaga shi biyu, malam, ta kece shi a yi kaza da sauransu. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, aka rinka ciccilar da su kamar kututturan dabino, irin dogon sandan nan na dabino fit, saboda ai suna da tsawo. Za ka ga wannan an makar da shi can, wancan an makar da shi can. Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wataala ya sanya ta zama ta rahama.
Muna roƙonsa ya tsare mu gabanin ta kasancewarta ta azaba. Sai sa duk lokacin da aka ga hadiri ake addu'a, ake roƙon Allah subhanahu wataala. Rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa sa'ira ibadatina. Allahumma ihfaz dima'al muslimina wa sun a'radahum. Allahumma ihfaz dima'al muslimina wa sun a'radahum. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arzuqna tilawata القرآن آناء الليل وأطراف النهار. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم هدنا بالقرآن الكريم من البدعة إلى السنة، ومن الضلالة إلى الهداية، ومن الفقر إلى الغنى. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وآتيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.